Kamar shekara 3 ko 4, akwai waɗanda kullum sai sun rubuta a social media cewa muna neman taimako, kuma ga account ɗin da za a sanya taimako, ko taimakon jami'a ko wani abu mai kama da haka, a ce Jami'atu Salam na neman taimako, a sanya wani account a Wema Bank, ko a ce Malam Kabiru Gombe na kira a kawo wannan taimako, ko ina kira a kawo wannan taimako, sai a yi ta posting ana nema, alhalin ba ƙungiya take neman wannan taimakon ba. Akwai taimakon da ƙungiya ke nema, ta sanya account na ƙungiya, an yi bayanai akan neman taimakon fatun layya da abin da ya kama da haka. Kuma dab da Ramadan masu irin wannan sun sake sanya taimako cewa ƙungiya ta tsara ciyarwa da za ta yi a watan azumin Ramadan, ga account da za a sanya wannan kuɗi. Mun rubuta wa 'yan sanda, mun rubuta wa wurare da yawa don neman wa'annan masu wannan 419 wa ƙungiya, an kasa gano su. Amma rana ɗaya kamar sati da ya gabata, na daga waya na buga wa Director General na SSS sabo na yanzu, na ce muna roƙon ka shigo cikin wannan, ga masu mana damfara da sunan wannan ƙungiya suna neman taimako, yau kusan shekara 3 ko 4 suna sanya kuɗaɗen da suke samu a account ɗinsu, sun sa sunana, sun sa sunan Malam Kabiru Gombe. Ya ce, "Sheikh, give me one week." Na ce ina maka fatan alheri, Allah ya baka sa. To yanzu an kamo mai wannan damfara, har da hotonsa yanzu ya sa an turo mini, sun kama shi a Lagos, gashi nan sunansa Jamilu Abubakar. Shi ne yake mana damfara wurin shekara 4, yake sanya account na Wema Bank, yake sanya kaza, yake sanya kaza. Saboda haka wannan magana da nake yi yanzu nan, bai wuce minti 5 ba suka turo min da hotonsa, an ɗauka a hukumar jami'an tsaro da kuma abin da aka rubuta mishi na fraud. Na ce to ya mu yada? Ya ce ai mun yi aikin ne don gaya wa duniya ga mai wannan damfaran, kuma za mu yi prosecuting ɗinsa a Lagos a kotu, kuma duk kuɗin da aka tara tun daga ran da ya fara har zuwa yanzu sai mun kwato muku, ko kuma ya je gidan fursuna. Saboda haka ina yabawa Director General na SSS na Najeriya, wato wannan aiki ƙungiyar Izala ta yaba da sauran ayyuka da suke yi wurin ɗaukar matakai don kare dukiyar al'umma da kare ainihin wato jininsu da yin ƙoƙari gwargwadon hali. Social media duk masu bibiyar mu su gane ga masu wannan damfara, saboda gobe duk wanda ya yi aka kama shi, kuma abin da za a yi mishi kenan, ko da a cikin mu yake, ya shigo cikin mu dama don ya cuci jama'a, don ya yi abin da yake bai kamata ba, to sai mun gwada wa duniya cewa macuci. Allah madaukakin sarki ya ƙara taimakon mu, shi mana jagora, ya sanya albarka cikin wannan tattaunawa da ake. Assalamu alaikum warahmatullahi.